Littafin Hajiyar Ruwa kashi na 8. Nan kuwa BS ya ci gaba da sarrafa yarinya mai abinci, wato yarinya mai kashin dada. BS ya samu yadda yake so, amma ba duka ba, saboda shi a zahirin gaskiya damuwan shi so yake ya shiga yarinyar nan. In bai shige ta ba gaskiya ba zai ji yadda yake so ba. To amma duba da yadda ya sa hannunsa a ƙasanta, ya ji abun hannun nasa ma da ƙyar yake shiga, saboda yarinyar dai yarinya ne ɗanya shatab, babu wanda ya taɓa shiganta, kar kuma ya shige ta da ƙarfi kuma a samu matsala. Saboda gashi ɗakin nasa akan hanya yake, in ya shiga yarinyar nan fa akwai abun da zai iya faruwa. Ya ce to amma bari babu komai, dan san yadda zan yi da ita, saboda tun da dai yanzu tana son kuɗina, a hankali a hankali zan ci gaba da shiganta har lokacin da zan samu shiganta inda babu wani abun da zai faru. Nan ko Badamasi BS ya ɗauki sandan girmansa, wato zalmalunansa kenan, ya fara goga ma yarinyar nan akan ɗan kaciyanta, ko in ce akan ɗan dabinonta. Ai ko yarinyar nan tana jin abun na goguwa akan ɗan kaciyanta, wani zaro idanuwa ta yi saboda ta ji abun ɗin wani gangangai, kamar wani dutse ko in ce kamar wani ƙaton itace. Ta ji abu ya wani tokaranta. Ai ko yarinya ta sauri ta ɗago kanta ta kalli abu na wani yawo akan ɗan dabinonta. Nan ko ta zaro wani ido ta ce, kai, dan Allah kar ka saka min abun nan, dan Allah wallahi ban taɓa yi ba, wallahi za ka kashe ni, wannan ai ya min girma, dan Allah ka bari kar ka sa min abun nan. Ai ko Badamasi BS kam shi ina ma ya kula. Ta ce dan Allah dan annabi kar ka saka min shi, wallahi tallahi mutuwa zan yi ka saka min wannan abun ɗin. Ka kalle shi ko yadda ya ce ba kalle ni ba ne, ni fa yarinya ce wallahi ban taɓa yi ba. Dan Allah ka yi haƙuri kar ka kashe ni, wallahi ni kaɗai ne a wajen mamana sai kuma ƙanwana sai ƙanina. Ita ƙanwar nawan kuma ta rasu, ƙanina kaɗai ya rage. Mahaifina kuma talaka ne, dan Allah kar ka kashe ni. Ina taimakon mamana, dan Allah kar ka kashe ni, dan Allah. Ya ce a'a ba komai, ni in kashe ki, ni wa dan kashe ki, ni ba ɗan daba ba. Ya ce a'a kawai so nake mu ji daɗi, to tun da kin ce ba kya so babu damuwa, wata rana ai za ki bani. Ta ce eh gaskiya haka ne haka ne haka ne. Ce to shikenan. To yanzu dai kafin mu rabu ya kamata a ce ki ɗan min wani abubuwan da zan ji daɗi. Ta ce ko menene zan maka, saboda ni ma ka min abin da nake so, ka bani kuɗi har 20,000 akan abun 2,500. Ya ce to shikenan babu komai. Ya ce to kin gan shi nan, tun da kin ce ba kya so in saka miki shi, yanzu za ki tsotse shi, kin gane? Za ki tsotsa ki tsotsa na tsawon minti 20 zuwa 30. In kin gama tsotsa sai in sallame ki ko ki tafi abun ki. Ta ce to shikenan. Nan ko BS ya ɗauki zalmalunansa wato sandan sunukansa ya zura shi a bakin yarinya mai kashin dada. Ai ko nan ta ci gaba da tsotsa. Sai da ta tsotsa iya tsotsanta kafin nan ya ce to shikenan, ni ma ya kamata a ce yanzu na tsotsa miki naki, saboda kin ga in kin min na miki kin ga shikenan ai mun wanye. Ta ce to ni kuma me za ka tsotsa? Ya ce ga nan dukiyan fulaninki, ga kuma kan ɗan dabinonki. Ta ce kai. Ya ce a'a ba me a ciki. Nan ko BS ya ɗauki bakinsa mai tarin albarka ya ɗora shi a kan ɗan dabinonta ya ci gaba da tsotsansa. Yana tsotsa wani daɗi yake ji yana faman zuriya a jikinsa. Ita kuwa nan wani ruwa take ƙara fitarwa wani zuit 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 zuit. Shi ko BS sai faman tsotsar ruwan nan yake yi, sai da ya tsotse mata ruwan ƙasanta gaba ɗaya. Ya zama na iya danshi danshi ne kawai, babu wani ruwan da yake zubowa, gaba ɗaya ya shanye ruwan ya tsotse a bakinsa. Wani daɗi yake ji a bakinsa, wani daɗi daɗi, wani danshi danshi a bakinsa. Nan ko BS ya ci gaba da kallon yarinyar nan gaba ɗaya ta fita a hayyacinta. Nan ko ya ƙara ɗaukan hannunsa ƙarami mai tarin albarka ya ci gaba da sawa a ƙasan yarinyar nan. Yarinyar nan ta fara wani banƙare banƙare tana wani faman nishi. Damuwanta dai.
Kada biya sai mata abun da ba shi ne ba, saboda ta kalla gaba ɗaya kamar so yake ya kwanta da ita. Ita kuma gaskiya bata shirya kwanciya da ɗa namiji ba, saboda so take yi sai ta girma tukunna, dama an ce bata girma ba. Ai kuwa tana cikin wannan tunanin kenan ta ji ya ƙara cafko dukiyan Fulanin, tana ta faman matsewa. Nan ko ya ƙara sake ta, ya manna ta a ƙirjinsa, dama babu kaya a jikinsu. Ya manne ta a jikinsa, ya rungume ta, ya ƙanƙam da ita, ya ƙi sake ta. Yarinyar nan ta buga ta rawa ya sake ta, amma ina, ya ƙi sake ta. Wani daɗi yake ji a jikinsa, ya rungume ta, yana jin ɗumin jikinta, ita ma ko tana jin ɗumin jikinsa. Amma da yake lokacin tafiyanta ya kawo kayi, ba ta so ta je gida a yi mata faɗa ko a dake ta. Yasa take ta faman tutture shi, tana faman tutture shi akan ya sake ta dan Allah. Yamma fa yayi, kada a gane cewa ta jima a gida, kada kuma a gane cewa wani abu ya shiga tsakaninta da wani ɗa namiji. Nan ko yarinya ta ci gaba da bashi haƙuri da magiya akan dan Allah ya haƙuri ya sake ta. Ya ce to shikenan na ji, dan sake ki tafi abinki, amma ki yi haƙuri ki ɗan ƙara min minti 5. Ta ce minti 5 kuma me za ka yi min har na minti 5? Ya ce haba dan Allah, me a ciki? Kawai so nake ki sa kayan ki mu zauna mu ɗan yi taɗi. Kin gane? Idan muka yi taɗi kin ga bayan minti 5 sai in sallame ki. Ta ce to shikenan. Dama akwai buta a ɗakin nasa, ya ɗan kai ta wani ɗan gefe a ɗakin. Ya ce to shikenan, gashi ki ɗan wanke jikinki ko? Ta wanke jikinta da ruwa, ta ɗan shashshare, ta ɗan goggoge, ta sa kayanta, shi ma ya da kayansa ya saka. Suka zauna a ɗakin kamar babu abin da ya shiga tsakaninsu. Nan ko yarinyar nan tana da faman lashe baki, tana da faman kallon BS, shi ma ko kallon ta yake ba ƙaƙƙautawa. Ya ce gaskiya yarinyar nan kin haɗu. Ta ce kai ma ai ka haɗu, irin wannan salo da ka ta min nan, ai da ka yadda ka sa min wannan ƙaton abun naka, ai da yanzu ba wannan magana ake yi ba. Ya ce haba, me a ciki? Ai akwai ran da zan sa miki shi. Ta ce gara bari ne sai zuwa gaba, gaskiya yanzu kan ban girma ba. Ta ce to ba. Ya ce eh to ba matsala, ai da ki girman ai. Ta ce ina so idan na girman ɗin in dai muna tare, ai wannan mai sauƙi ne. Badamasi ya wani shashe bakinsa ya ce ah to shikenan, babu damuwa, tun da kin ce muna tare, ai muna tare ne. Ta ce to babu damuwa. Nan fa Badamasi BS ya ƙara jawo yarinyar nan jikinsa ya rungume ta. Ta ce ba ka ce mun gama ba ne? Ya ce mun gama mana, kin kalla na miki wani abu ne? Ai ko Badamasi kasa haƙuri ya yi da riƙe kansa, gashi dai da kaya a jikinsu, amma a hakan ya ƙara ɗaukan yarinyar nan ya shimfiɗar da ita a ƙasa. Aiko ya hau kanta ya yi mata rumfa, ya ɗan sunkuyo da kansa, ya sa bakinsa a cikin nata, ya mata kiss, ya mata kiss a goshi, ya mata kiss a wuya, ya kwanta ya faɗi ta gefe. Ita ko tana ƙoƙarin tashi abunta, ya ƙara jawo ta ya ce haba ki ɗan zo mana mu ɗan ji ɗumin jikin juna. Ya jawo ta ya ƙanƙame ta, ya sa ƙafansa ya riƙo ta, ya mata baki da ƙafansa, ya riƙo ta ya rungume ta, tana kan faffaɗan ƙirjinsa. Wani ajiyan zuciya yake ajiyewa a hankali. To yanzu in kin tafi kuma yanzu sai yaushe? Ta ce nan da kwana 2 dai zan ƙara zuwa. In ya so in kana nan kaga sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ya ce to shikenan, kar ki manta fa. Ta ce ba damuwa, in Allah da ba zan manta ba. Nan gobe Badamasi BS ya ɗauki kuɗi mai tarin yawa, ₦20,000 ɗin ma ya yi yawa a kan abin da ya bata, don 20,000 kan ma farko shi ya fara bata, daga baya kuma ya ƙara dunƙulo wani kuɗi ya bata, saboda shi ma ya samu ganima a wajen hajiyar ruwa. Yarinya ta washe baki ta ce ka ce 20,000 kuma na kalla kuɗin da yawa. Badamasi ya ce babu komai, ai rabonki ne. Ta ce to shikenan, na gode, Allah ya biya ka kuma Allah ya bar mu tare. BS ya ce yauwa yanzu kika yi addu'a, ki ce kawai Allah bar mu tare, ko ba haka ba? Ta ce to shikenan babu komai, ai na gode hakan ma wallahi, hakan da kai min ma kaga yanzu ina da anko, dan yi anko ɗina in sa kuɗina a aljihuna, sannan kaga dan siya waya ma ko na 5,000 ne wanda za mu na yin waya da kai ko? Ya ce to shikenan ba komai, idan na siya waya in na zo karo na biyu sai mu canjin namba ko? Ta ce to shikenan babu komai, sai mun ƙara haɗuwa.
Nan ko yarinyar nan ta zo za ta fita. BS ya ce, ɗan dakata mana. Ta ce, me ya faru? BS ya ce, kin ga nan? Ta ce, me na gani? Ya ce, ba ki kalla sandan girma na ya tashi ba? Ta ce, kai kai dai wallahi baka da haƙuri fa. Ka bani in tafi mana. Ya ce, a'a, da kin ɗan riƙe shi ai kin ji shi saboda ya tashi nan ba ki riƙe shi ba, ba zai kwanta da wuri ba. Ta ce, kai wallahi kai dai. Ya ce, haba, yi haƙuri mana, minti ɗaya kawai, ɗan riƙe shi mana mu ji. Nan ko yarinya ta ɗan sa hannunta ta ɗan shafi kan wandonsa, ta ji abu gangangan, ta ce, wai tashi yayi fa. Ya ce, haba dan Allah, tashi yayi? To kuma me haka bayan baki taɓa shi ba kuma kin ce tashi yayi? Ta ce, to ai na ji shi wani yayi tauri ne. Ta ce, ai abinci yake so, kuma kin kalle ke kin ce wai za ki tafi, dama da kin ɗan ban dama ne na ɗan saka miki shi mun ɗan ji daɗi ko. Ta ce, ai na gaya maka ya min girma, ka bari dai sai zuwa wani lokaci in na ɗan girma ai da ka saka min ai, saboda ni ma na fara jin daɗin ka. BS ya ce, to shikenan, babu komai tun da dai haka kika ce. Ta ce, ba haka na ce ba, ai abin da yake ne na faɗa maka. Ta ce to, ya ce, to shikenan, babu komai. To yanzu dai ki sa hannunki a cikin wando na ki ji yadda yake ko. Ta ce, to shikenan, babu damuwa. Ta sa hannunta a cikin wandonsa mai tarin albarka, ta ji sa yana kwance, ta taɓa shi, ta ce, kai gaskiya wannan abun naka babba ne fa. Gaskiya wannan abun naka na daban ne. Ni na ga gaskiya tunda muke ganin na yara yara da ƴan manya manya, amma ban taɓa ganin wanda ya girma irin nakan nan ba. Ta ce ai, ya ce ai na wannan ai na daban ne ai. Ta ce gaskiya ne. Nan ko tana cikin lalubawa kawai ta lalubo 'ya'yan abubuwan shi guda biyun nan. Ta ce, wai wannan kan shi ba ruwansa. Ya ce, gaskiya babu ruwansa, amma kin san wani abu ne? Ta ce, a sai ka faɗa. Ya ce, zan ƙara miki 20,000, za ki min wani aiki guda ɗaya na minti 2. Ta ce, me kuma shi kuma? Ya ce, wannan guda biyun da kika kalle su nan, so nake ki tsotse min su tsotse yadda ya kamata, sai ki tafi abin ki. Ta ce, da gaske? Da gaske? Ya ce, wallahi. Ta ce, to amma kuma kaga na makara. Ya ce, ba damuwa, minti 5 kaɗai, ki yi haƙuri. Ta ce to. Nan ba da masu biyar ya ja wandon shi ya zuge shi ya ƙasa yana tsaye zandandan. Ita ko yarinya ta durƙusa ta yi linda, ta sa bakinta mai tarin albarka, ta saka 'ya'yan ƙwalaƙen shi a bakinta, ko in ce 'ya'yan marainansa, ta ci gaba da tsotse su. Ta ce, kai su kan ba ruwansu, ba sa ba da tsoro kamar wannan wanda yake tsaye gangan nan, su gaskiya da ɗan dama damansu. Ya ce, gaskiya kan su kan gaskiya da dama damansu, ba sa ba da tsoro sosai. Ta ce, a gaskiya masha Allah. Nan da yarinya ta ci gaba da tsotse masa, yadda ta tsotse iya tsotsewanta kafin ta ce, to shikenan, yanzu kan zan tafi. Ya ce, to shikenan, babu komai, sai kin dawo kwana biyun ko? Ta ce, eh, ba damuwa, sai na dawo. Ya ce, to shikenan, ba damuwa. Ya ja wandon shi ya ɗaure, ya ce, to irin kin san inda a rabun nan ba ana ɗan runguman juna ba? Ta ce in haka. Ta ce, to shikenan, ni ma ki rungumen. Ta ce to. Ta rungume sa, shi ma ya rungume ta. Wani daɗi ya ji a cikin zuciyarsa. Yarinya nan ta sake da shi sosai, tana masa abubuwan da yake so gaba ɗaya. Ya kamata ita ma ya burge ta yadda ba ta tsammani. Nan ko shi ma ya ƙara rungume ta a jikinsa, ya matse ta a jikinta sosai, ta matsu sosai. Ta ji wani daɗi a ranta kamar kar ta sake shi, shi ma hakan daɗin yake ji. Amma ina, ba su da lokaci, sai sun ƙara haɗuwa tukuna za su ci gaba daga inda suka ɗora. Nan ko suka yi sallama, ya ce, to sai an jima. Ta ce sai an jima. Ɗakin ya zo ya buɗe mata, ya kalla babu kowa, ya ce, to maza fita ki tafi ko. Ta fita da saurin da ta kama hanya, tana ta sauri abin da sai ta bar area wan kafin ta fara tafiya a hankali. Shi ko Badamasi BS wani lashe baki yake yana ta tuno yadda yarinyar nan ta bashi kanta, yake ta faman wasa da ilahirin jikinta. Gaskiya yarinyar nan ta haɗu babu laifi. Allah Allah yake kwana biyun ya ƙara yi, ya ƙara ta ƙara zuwa domin su tsaya daga inda suka tsaya, domin su tashi daga inda suka tsaya. Allah sarki. Duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata.
Mu haɗu a littafinmu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai sosai, masoya Taskar Ɗan Bello, wance Taskar Audio Novel. Na gode.